Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Aljana ko Mutum kashi na biyu. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Nawara take ba su labarin Amina bintu Saifullah wacce ta yi yunƙurin gaya mata gaskiyar ita wace ce, amma kuma aka ɗauke ta ake ta gana mata azaba. Nawara ta ce, magana ta da ita ta ƙarshe da ta gaya min shine, ta ce Nawara ki bazama duniyar bil'adama ki nemi addinin musulunci domin shi ne zai iya taimaka miki wajen gano asalin jinsin da kike. A nan muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Sannan kuma muna jinjina wa Sarat Abbas wacce ta samu damar yin comment na farko a cikin labarinmu na ɗaya. Jinjina mai girma a gare ki. Sai kuma Nasihat Umar wadda ta samu damar yin comment na biyu. Ke ma muna miƙo godiya ta musamman a gare ki. Sai kuma wacce ta yi na uku wato Habasiya Sallau, ke ma muna miƙa jinjina a gare ki. Da ma gaba ɗaya waɗanda suke yin comment a cikin wannan labari namu, muna godiya sosai da sosai. Tun daga lokacin da Aminatu bintu Saifullah ta ce na bazama duniyar bil'adama don neman addinin Islama, daga ranar na ɗau niyyar shiga duniyar bil'adama. Daga haka rayuwata ta ci gaba da tafiya. Babu abin da na sa a gabana sai neman addinin Musulunci. Na yi yawo da yawa a cikin duniyar bil'adama, na rasa wa zan tunkara da wannan batu nawa. Ana haka ne ranar sallar ku ta Idi. Na haɗu da kai a lokacin da kake ƙasƙantar da kanka wurin Ubangijinka, kana addu'a kana neman taimakonsa. Tun a lokacin na ji ka burge ni, zuciyata ta aminta da kai. Na ji ba wanda ya dace na tunkara sai kai. Daga ranar na fara bibiyar ka. A tunanina kai ne za ka taimaka min wajen gano wace ce ni, kuma ka koyar da ni addinin Islama. Nawwar, ka taimaki rayuwata, ina cikin tsaka mai wuya, ka taimake ni ka tsamo ni daga duhun jahilci. Ta ƙarashe maganar muryarta na rawa. Nawwar ya numfasa ya ce, Samiratun Nawwara, na ji bayaninki, amma wannan batun da kika zo da shi daidai yake da rasa rayuwar mutum. A yanayin labarin da kika ba da na fahimci duk wanda ya yi yunƙurin taimaka miki gurin gano asalinki, to shi ma dai daidai yake da ya rasa tashi rayuwar gun waɗannan azzaluman. Amma addu'a ita ce takobin mumini, kuma lallai Allah baya ƙyale azzalumai, da sannu zai nuna musu isarsa. Zan taimaka miki don Allah da kuma son da nake yi miki, sannan da yardar mahaifiyata. Idan ta amince shi kenan sai mu tsananta addu'a Allah ya yi mana jagora. Ta ce na gode, na gode sosai, kuma insha Allahu wani abu ba zai taɓa samun ka ba, na maka alƙawarin haka. Kuma Mami Hafsat ba za ta hana ka taimako ba da yardar Allah. Dr. Auwal ne ya gyaran murya ya ce wani hanzari ba gudu ba, kun manta abu guda ɗaya, kar ku manta sai da taimakon Aminatu bintu Saifullah za ku samu cikan burinku, saboda ita ta tura Nawwara duniyar bil'adama don ta samu mutum ɗaya da ya riƙe addu'a don su je su taimake ta ta fito daga hannunsu. Ta bakin Amina ce za a gano wace ce Nawwara. Yanzu dai abin da za ku yi shine ku taimake ta ta fito, ko ba haka ba ne? Samiratun Nawwara ta ce tabbas gaskiyarka ne Auwal, dole sai 'yar Fulani ta fito, amma gurin da take akwai hatsari. Nawwar ya ce kar ki damu, da taimakon Allah za ta fito. To yanzu da yaushe ne za ka fara koya min addinin naku? Insha Allah nan da sati ɗaya. Ok, to na gode. Bayan sun yi sallama sai ta ɓace. Nawwar da Auwal sun shirya yadda za su yi su sami Mami Hafsat da wannan zancen. Labari har ya kai kunnen Mami Hafsat. Sai da ta girgiza da jin labarin sosai, amma da yake da Auwal ne kuma shi yake mata bayani sai ta amince musu tare da yi musu addu'ar samun nasara. Nawwar ya ji daɗi sosai da maminsa ta amince. Daman mace ce mai haƙuri da tawakkali. Bari mu waiwaya baya domin sanin wane ne Nawwar. Ɗa ne ga Alhaji Ismail da Hafsat. Alhaji Ismail haifaffen garin Yola ne, iyayen shi duk a can suke gaba ɗaya, shi Bafulatani ne. Ya yi makarantarsa tun daga firamare zuwa yunibasiti a Yola, yayin da ya gama aminin mahaifin shi wato Alhaji Kasim shi ya sama mishi aiki a jihar Kaduna. Ismail tun yana ƙarami Alhaji Kasim ke son shi.
A nan gidan Alhaji Kasim na Kaduna Ismail ya zauna, yana da 'ya'ya mata uku, maza biyu, babban ɗan Alhaji Kasim namiji ne mai suna Abdallah, sai Ibrahim, sai kuma Hafsat da Mariya, sai Khadija autarsu kenan. Mahaifin Ismail takanas ya zo Kaduna wajen aminin shi Alhaji Kasim don nema ma ɗansa auren Hafsat, kasancewar ɗan nasa ya je masa da batun son auren Hafsat. Alhaji Kasim ya ji daɗi sosai, kuma ana tambaya Hafsat ɗin ita ma ta amince. Mafarin auren iyayen Nawwar kenan. Bayan aurensu da shekara 2 Allah ya albarkace su da ɗa namiji wato Nawwar, sai kuma Suleiman. Daga Suleiman sai autar Mami wato Maryam, wacce ake mata laƙani da Mimi. Mace ɗaya tal, maza biyu. Mami Hafsat ta ba wa 'ya'yanta tarbiyya daidai gwargwado, ga kuma addinin da ya ratsa jikinsu. Dukansu suna da haddan Alƙur'ani mai girma, don shi Suleiman ma babban malami ne a wata Islamiyya, yayin da Nawwar shi kuma dakto ne, sai autarsu Mimi ita ma karatun take a fannin boko tana SS1, a fannin Islamiyya kuma tana nan tana yi. Wannan shi ne labarin su Nawwar. Duniyar aljanu kuwa, Sarki Gulmiyani ya tara dukkan aljanu yana shaida musu nan da wata ɗaya za a yi gagarumin bikin ɗansa Ambar da Samiratun Nawwara. Nan take ta ji gabanta ya faɗi, shi ko Ambar da Kiyara me za su yi in ba murna ba, har gaban mahaifin nashi ya zo yana godiya. Ambar ya ɗago ido yana sakarwa Nawwara murmushi na samun nasara. Sarki Gulmiyani ya ci gaba da cewa nan da sati 2 ina son a kashe Aminatu bintu Saifullah. Cikin tashin hankali Samiratu ta je gaban sarki ta tsuguna tana roƙon shi da a bar 'yar Fulani da ranta, amma ina sarki ya ƙi amincewa. Ganin sarki ya ƙi sauraron ta, tuni ta garzaya duniyar bil'adama wajen Nawwar don neman mafita. Ta faɗa mishi abin da ke faruwa, shi ma hankalin shi a tashe yake, yana ta karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da ya ta yi kenan. Ai ba shiri Nawwar ya shiga koyar da Samiratu Nawwara addinin Islama, addu'o'i ya soma koya mata. Kankace kwabo, Samiratu Nawwara ta yi zurfi sosai. Idan yana koya mata wani abun ma sai ta dinga tunanin kamar ta taɓa yin shi a baya. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah. A yau ne su Auwal da Nawwar da Samiratu Nawwara suka shirya hanyar da za su je su ɗauko Aminatu bintu Saifullah. Sai ku biyo ni a gaba don jin yadda za ta kasance. Ko da yaya ne mutane za su iya kuɓutar da aljana? To, ku dai mu je zuwa. Samiratu Nawwara ta kammala shirin ta tsaf tare da ɗaukan dukkan makaman da ta san za ta buƙata saboda tsaro. Bayan ta gama ne ta garzayo duniyar su Nawwar, a yayin da ta iske su suna zaman jiranta shi da Auwal. Nawwar ke ƙara ƙarfafa ma Auwal gwiwa akan wannan tafiya da za su yi. Ganin yadda duk yake a tsorace, ya ce haba abokina, kada ka ba da maza mana. Ka manta Allah ya ce yana nan a duk inda bawansa yake tsammaninsa, ka sa a ranka Allah yana tare da mu, kuma shi zai taimake mu. Ina fatan dai ka yi azkar ɗin safiya da addu'ar da na baka jiya. Murmushin Auwal ya cike da ƙwarin gwiwa ya ce na yi, Allah ya taimake mu, amin. Sallamar Nawwara ce ta katse su da karatun Suratul Yasin da suke bayan sun gama karanta wasu ayoyi cikin Suratul Baƙara. Ta ƙaraso ciki dukkaninsu suka amsa mata sallamarta, fuskar ta ɗauke da murmushi yayin da take kallon Nawwar, shi ma yana maida mata da martani. Ta ce musu masa'ul khair, suka ce mata masa'ul nur. Auwal ne ya yi zaton Auwal ai ya yi zaton ba za ki zo ba. Ta ce tab, mai zai hana ni zuwa, yanzu ma duk nake so mu tafi. Nawwar ya ce ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za mu samu nasarar zuwa wajen Aminatu bintu Saifullah. Ta ce to Allah ya sa, na gode sosai. Auwal ya ce na ganki da makamai kuma. Ta ce ai saboda yanayin tsaro na ɗauko su. Ya yi dariya ya ce haba, ai ayar Allah kaɗai ta ishe mu makami, saboda haka kar ki samu damuwa.
To Auwal, yanzu sai ku tashi mu je don lokaci yana ƙurewa. Nawwar ya ce, to amma bari mu gabatar da addu'a kafin mu tafi. Suka ce to, sannan suka karanta Suratul Ikhlas, Suratul Falaq da Suratul Nas, sai Ayatul Kursiyu, sannan suka shafa. Samiratu ce ta ce ku rufe idanunku. Yadda ta umarce su haka suka yi. A wani baƙin kogo suka sauka, ta ce su buɗe idanuwansu. Nawwar ne ya fara buɗewa tare da yin addu'ar neman tsari, shi kuwa Auwal ya kasa buɗe idon shi saboda tsoro, don bai san me zai fara gani ba idan ya buɗe idanuwan nashi. Nawwar da Nawwara suka dubi Auwal cikin mamaki. Nawwar ya ce, Auwal lafiya, buɗe idanunka mana, mun iso fa. Cikin rawar murya Auwal ya soma magana ya ce, Nawwar, wallahi tsoron buɗewa nake. Samiratu ta ce kar ka damu, ba abin da zai faru da kai, ka buɗe. Nawwar ya ce, haba dakto, ka buɗe mana. Ka sa a ranka kana tare da sojojin kariya daga Allah. A hankali Auwal ya buɗe idon shi shi ma tare da yin addu'a. Haka suka bi wajen da kallo, cikin kurmin daji ne sosai. Samiratu ta ce, na yi mana rabin zuwa, saura tafiya kuma da kanmu za mu ƙarasa, saboda ba ni da ƙarfin da zan ja mu a iska mu ƙarasa wajen. Suka ce to, nan da nan suka tashi suka doshi hanyar tafiya. Tafiya suke sosai, kowannensu ba abin da yake tunani a zuciyar shi, tafiya suke babu ƙaƙƙautawa. Har suka gaji suka samu gefe don su zauna su huta. Duk abin da ke faruwa su Sarki Gulmiyanu ba su sani ba, saboda kafin Samiratu su tafi, sai da ta je ta toshe madubin da suke ganin hangar inda aka ɓoye Aminatu bintu Saifullah. Cikin ikon Allah kuma dukansu babu wanda ya hankalta da hakan. Ita kuwa Aminatu tana nan cikin ɗakin azaban da aka ajiye ta, tana ji a jikinta Samiratun Nawwara na tunkaro wajenta don taimako. Auwal ya ce, Samiratu wai ba mu iso ba ne, wallahi na ji ni kam. Samiratu ta ce, ni ka yi haƙuri, saura kaɗan mu ƙarasa, Allah dai ya kai mu lafiya. Amin. Ambar ne zaune da Kiyara suna hira sai suka sa a juyo musu da madubin da zai sada su da Aminatu bintu Saifullah. Ai kuwa ana juyo da su suka ga abu baƙiƙirin. Ambar ya yi saurin miƙewa yana cewa, garin yaya wannan abin ya faru, ta yaya ba a ganin hoto ko kaɗan a ciki? Kiyara ta ce, lallai akwai wani baƙon al'amari, ai sauri a je a bincika. Sannan kuma a kira Samiratun Nawwara. Labari ya je kunnen sarki shi ma, hankali a tashe don ba a taɓa yi mishi irin wannan abun ba. Kiyara ta dawo cikin sauri ta ce babu Samiratu. Nan take aka buɗe madubin da ƙyar, kafin su buɗe su Nawwar sun isa ga Aminatu, duk sun kashe masu tsaronta da ayar Allah. Samiratu ta rungume Aminatu bintu Saifullah. Daidai lokacin sarki da su Ambar suka hango abin da ke faruwa. Ambar ya saki wani irin gigitaccen ƙara na baƙin ciki, sai da su Samiratu suka ji. Aminatu ta yi saurin cewa maza maza ku zo mu wuce don sun gano mu. Su Nawwar gabansu sai faɗuwa yake yana ta karanto addu'a, haka Auwal ma. Sarki ya ce garin yaya haka ta faru bil'adama har suka samu damar da za su shigo mana duniyarmu? Cikin huci Kiyara ta ce wannan duk aikin Samiratun Nawwara ne ai. Ambar ya ce ai kuwa mu ba za mu bar su da rai ba. Nawwar suna ganin baƙin abu na tasowa da sauri duk suka tsorata. Samiratu ta ce Aminatu ki yi sauri ki fitar da mu, ga su nan zuwa fa. Ta ce to ni yanzu ina za mu je? Nawwar ya yi saurin cewa mu sauka a duniyar mu kawai. Ai kuwa dab da wani guguwar iska da ke kusa da su suka ɓace ɓat. Cikin nasara sai ga su a duniyar bil'adama. Cikin ofis ɗin Dr. Auwal suka dira, suka zube a ƙasa Auwal da Nawwar kamar wasu matattu. Can suka farfaɗo bakinsu ɗauke da addu'a. Nawwar ya ce anya ba za su iya biyo mu nan ba kuwa? Aminatu ta ce a'a, na yi wani abin da ba za su iya gano inda muke ba. Nawwar ya ce akwai wani gidana da ke kusa da asibitin nan, ya kamata mu je can. Suka ce to, kowannensu zaune Auwal dai shiru ya yi don sai yanzu yake jin gajiya. Bayan kwana ɗaya da dawowansu duk suka zauna suna zaune a falo. Idan kuka ga Samiratun Nawwara da Amina bin Saifullah sai ku rantse da Allah mutane ne, saboda Idan za su haɗu da bil'adama sukan fito a siffar mutane ne, yau ma hakan ta kasance. Nawwar ya ce, na je na samu malamina na yi mishi bayanin komai, kuma ya amince da shi ma ya taimaka mana, ga shi nan zuwa nan da 'yan mintuna zai ƙaraso. Don a gaban shi za a warware wannan ƙullalliyar al'amari. Aminatu ta ce, tabbas ka yi tunani Nawwar, hakan na da kyau. Ba ta gama rufe baki ba malam ya yi sallama suka amsa. Nawwar ya nuna mai waje ya zauna. Duk suka gaisa da malamin, sannan malamin ya yi doguwar addu'a sosai sannan ya buƙaci Aminatu bintu Saifullah da ta bayyana wace ce Samiratun Nawwara. Kowa ido ya zuba mata don son jin abin da za ta faɗa, ta ce Allah ya gafarta malam. Samiratun Nawwara ta kasance a jinsin. To, ni ma dai a duniyar aljanun na maƙale don na ga yadda su sarki za su yi. Amma kuma to, bari dai in kama hanya na je don ɗauko muku rahoton a nan gaba. A hankali Aminatu bintu Saifullah ta ce, Allah ya gafarta malam, haƙiƙa Samiratu Nawwara ta kasance a cikin jinsin bil'adama gaba da baya ma kuwa. Awwal ya zaro ido ya saurin cewa, kina nufin asalinta mutum ce ba aljana ba? Ta ce tabbas mutum ce ba aljana ba. Nawwar da Nawwara sai kallon Aminatu suke cikin mamaki da ɗaurewar kai. Nawwar ya ce, Aminatu, muna so ki faɗa mana ta yaya Samiratu ta zama aljana, alhalin kuma kin ce asalinta mutum ce, daman mutum na rikiɗewa ya koma aljanne? Ta ɗago ido ta kalli malam da bai ce da su komai ba, sai kallonta yake yana nazarin wasu abubuwa. Ta juya ta kalli su Nawwar da suka zuba mata ido suna jiran amsarta, sannan ta mai da kallo ga Samiratu da ta natsu ta ji ko ita wace ce da ta ce kar ki damu, yanzu za ki ji asalinki kuma za ki ji ko su waye iyayenki. Shekaru 7 da suka wuce, akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Idrisa da matarsa Hajiya Maimuna, dukansu haifaffun garin Kano ne. Alhaji Idrisa ɗan kasuwa ne, kuma Allah ya hore mishi arziki. Babban ɗan shi namiji ne mai suna Muktar, sai na biyu mai suna Ismail, sannan na uku mace ce mai suna Sauda, sai Abba. Samiratu Nawwara sannan Samiratu Nawwara sannan Zainab. ‘Ya'yan shi biyar kenan, uku sun yi aure, sai ya rage daga Samiratu Nawwara sai Zainab. Samiratu Nawwara yarinya ce mai hazaƙa, sannan tana da kyanta daidai gwargwado. Tsakaninta da ƙanwarta Zainab babu wani ja, don ba a yaye Samiratu ba aka samu cikin Zainab. Gidan Alhaji Idrisa babban gida ne da ya gada daga iyayensa. Gidan haɗe yake da gidan gona, ko ta ina a cikin gidan akwai bishiyoyi, kama da bishiyar mangwaro da bishiyoyi dai kala-kala, babu irin wacce babu. Lokacin da Samiratu na ƙarama, mamanta kan shimfiɗa tabarma da yamma sai ta ajiye Nawwara a kai, ita kuma tana aiki, ga kuma tsohon ciki da take fama da shi. A haka Samiratu Nawwara take gangarawa cikin waɗannan bishiyoyi ta yi ta wasa da 'ya'yan aljanu, duk mahaifiyarta ba ta sani ba. Don duk sanda ta gama aiki ta zo ɗaukar ta, za ta iske ta a inda ta bar ta. Da haka yarinyar ta saba da su sosai, ya kasance duk lokacin da bata je wajen ba, ta dinga kuka kenan. Tun mahaifiyarta na hana ta har ta ƙyale ta. Akwai wani rana da ake mitin na aljanu, wacce shugaban aljanu ita ce Gimbiya Samiratu. Tana harɗe a kan kujerarta ta sarauta, kowa na girmama ta, ga kayan marmari an jere mata a gabanta. A lokacin ne Hajiya Maimuna ta ajiye Nawwara a gefenta don ta yi sallar magariba a falo. Ta fara sallah ba da daɗewa ba Nawwara ta rarrafa ta fito waje har ta isa wajen da aljanun suke taro ba su lura da ita ba. Sai da ta je daidai kusa da Gimbiya Samiratu suka yi ido huɗu. Abinka da yaro sai Nawwara ta sakar ma Gimbiya Samiratu dariya. Ita ma ta maida mata tare da ɗaukar Nawwara ta ba ta kayan marmarin da ke gefenta. Tun daga lokacin Gimbiya Samiratu ta ji tana son Nawwara sosai. A lokacin ne Ambar ya ji shi ba wanda yake so a duniya irin Nawwara. Da haka dai Nawwara ta shiga ran aljanu, amma tana ƙaramarta ne take ganin su.
Da ta fara girma dai suka yi kamar sun bar ta, alhalin ba su bar ta ba. Alhaji Idrisa ya sa an sare dukkanin bishiyoyin gidansa inda ya tada gini a ciki. Sare bishiyoyin ba ƙaramin tashin hankalin ya afku a duniyar aljanu ba, don a lokacin da za a sare bishiyoyin Gimbiya Samiratu tana kwance tana hutawa, abu ya afka da ita daidai tsakiyar cikinta aka sare bishiyar. Sai yatsarta mai ɗauke da wani shegen zobe mai kyau ya faɗo ƙasa a daidai saitin ɗakin Nawwara. A nan rai ya yi halinsa. A duniyar aljanu sun girgiza da mutuwar Gimbiya Samiratu. Sarki Gulmiyani ya yi takaicin rasa 'yar uwarshi da sauran aljanunsu. Mutumin da ya sare bishiyar ba a yi kwana 2 ba ya rasu. Mutane suka fara jita-jita a kan cewa ai bishiyar da ya sare ne a gidan Alhaji Idrisa na aljanu ne. Kuma ba shakka su suka kashe shi. Kuma daman sai da aka ce ma Hajiya kar ya sa a sare don daɗewar bishiyoyin, ya ce shi sam bai san da wasu halittu aljanu ba, kuma ko da akwai su ba dai a gidan shi ba. Bayan mutuwar Gimbiya Samiratu da sati ɗaya Nawwara ta tsinci wannan zoben Gimbiya a ƙofar ɗakinta, ta ji ya ba ta sha'awa ta saka a hannunta. Ya yi mata kyau sosai. Su kuwa can duniyar aljanu sun ƙudurta aniyar raba Alhaji Idrisa da farin cikin shi, kasancewar Allah ya ɗaura mai son Nawwara, ga shi yarinyar akwai ta da haddar Alƙur'ani a kanta. Tana zuwa Islamiyya sosai. Tun lokacin da ta sa zoben nan ta ji kamar ba ta da lafiya, kuma ta yi rauni a karatunta sosai. Tun mahaifiyarta na mata faɗa har ta gaji ta ƙyale ta. Ikon Allah kuma babu wanda ya taɓa lura da zoben hannunta. Akwai wata rana ta je Islamiyya ta ji sam ta kasa zaman ajin, duk ranta a ɓace yake kuma ta rasa dalili. Tashi ta yi ta tafi waje ta samu waje ta zauna, me zai faru? Kawai ji ta yi an ce, "Samiratun Nawwara, ki taho gare ni, zan yaye miki damuwarki, zan baki duk wata kulawa da ta dace da ke. Kuma ke tamu ce har abada." A tsorace take waige-waige ba ta ga kowa ba, miƙewar da za ta yi. Sai ga maciji ya yi saurin bi ta ƙafafunta, ta saki wani uban ihu tare da sumewa ƙasa. Nan take 'yan makaranta suka rufa mata aka kira malaminsu. Ya sa 'yan ajin suka ɗauke ta aji. Ya sa aka kawo mai ruwa a kofi, ya yi addu'o'i a ciki ya watsa mata a fuska. A firgice ta farka tana cewa, "Ga su nan suna kira na, wayyo Allah za su tafi da ni." Malam ya yi saurin cewa, "Su waye suke kiran ki Nawwara?" Kasa magana ta yi. Ta tafi kawai za ta faɗi aka tare ta. Shugaban makarantar ne ya zo ya ce yana ganin alamar aljanu ne a jikin yarinyar nan, a yi mata ruƙiyya a gani idan aljanun ne ai za a gane. Malamin su ya ce haka ne, don ni ma na yi tunanin haka. Nan aka shiga yi wa Samiratun Nawwara ruƙiyya, nan da nan aljanu suka bayyana a jikinta. A lokacin Ambar ne a jikinta a bisa umarnin mahaifinsa da ya ce ya soma bayyana a gare ta don ya isar musu da saƙon da suke da shi. Malam ya ce, "Kai waye, kuma me kuke nema a wajen wannan baiwar Allah? Me ta muku kuke son cutar da ita?" Shiru Ambar ya yi. Malamin ya ce, "Za ku yi magana sai ko na ƙona ku da ayar Allah." Cikin wani irin murya da babu daɗin ji Ambar ya fara magana. Ya ce, "Malam, kar ka ƙona mu, za mu fita. Dama saƙo ne muke son isarwa ga mahaifinta. Kiransa za ka yi mu faɗa mai ko zai samu barwa saƙon da isa gare shi." Malam ya ga idan ya ce a kira mahaifin Nawwara ana iya ɗaukar lokaci, ga yarinyar na buƙatar taimakon gaggawa, tunda sun ce za su iya ba da saƙon a ba mahaifin nata ai shi kenan. Ya ce, "Wane irin saƙo ne? Ka faɗa za mu isar zuwa gare shi." Ambar ya yi wata irin dariya tukun sannan ya ce cikin tsawa, "Malam, muna so a faɗa mahaifinta za mu ɗauke Samiratun Nawwara zuwa duniyarmu." Malam ya ce, "Wa iyazu billah, me yasa za ku aikata mata wannan mummunan abu?" Ambar ya ce, "Saboda mahaifinta ya raba mu da farin cikinmu, saboda haka mu ma za mu raba shi da farin cikinsa ta hanyar ɗauke 'yar wacce ya fi so a duniya. Daman kuma tamu ce." Malam ya ce, "Menene wannan abu da ya raba ku da shi?" Ambar ya ce, "Ya sa an sare bishiyoyin da ke gidansa ba tare da ya sanar mana ba, balle mu kwashi muhimman ajiyarmu. Kuma a lokacin gimbiyarmu ne mai suna Samiratu tana kwance a kan gadon sarautarta, abin ya afka da ita da sauran 'yan uwanmu gaba ɗaya, haka muka rasa rayuwarsu. Muna so a isar mana da wannan saƙon, mun sassauta hukuncinmu a kansa ne saboda son da muke yi wa Nawwara.
Ba don haka ba da mun daɗe da ɗaukar mummunar fansa a kan shi. Kafin malam ya ce wani abu har ya fita daga jikinta, ita kuma sai tari take, aka ba ta ruwan addu'a ta sha sai bacci ya ɗauke ta. Bayan kwana ɗaya da faruwan haka shugaban makarantarsu da malamin ajin nasu suka je gidan Alhaji Idrisa. Bayan sun gaishe shi ne suka bayyana mishi abin da ke faruwa. Ya ce sam shi bai yarda da wasu aljanu ba. ‘Yar shi kuma ba zai wuce malaria ba ne yake damunta. Ai wannan ma tatsuniya ce, aljanun banza aljanun wofi, duk wannan ai tatsuniya ce da ƙaryar yara. Malam ya ce, a'a Alhaji, kar ka manta fa Allah da kansa yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa ba mu halicci mutum da aljanu ba ne face don su bauta mini, ashe kuwa ka ga aljanu gaskiya ne kuma akwai su, suna ganin mu amma mu ba ma iya ganin su, kuma maganar gaskiya sare bishiyar nan da kai ba tare da ka san matakan da ya dace ka yi ba kafin hakan akwai matsala, sannan ka san bishiyoyin nan sun yi sama da shekaru 30 da 'yan ɗoriya ba a sare su ba. Kai ka san dole a samu matsala, zaman lafiyarka da iyalinka shi ne ka ba su haƙuri, in ba haka ba wata rana za ka yi kuka da idanuwanka don ba ka san kaidin aljanu ba ne, shi ya sa muna ƙara ba ka shawara da ka ba su haƙuri kawai ka tsira da iyalanka. Alhaji Idrisa mutum ne mai taurin kai da kafiya a kan ra'ayinsa da kuma ƙaryata aljanu. Ya tashi cikin fushi ya ce, Malam don Allah ku tashi ku tafi. Sun daɗe ba su ɗauke ta ɗin ba, maƙaryata ne kawai, su ɗauke ta mana ba ga su ga ta ba. Cikin fushi su ma suka bar gidan. Aljanun sun ji duk abin da Alhaji Idrisa ya ce, kuma duk sun ɗau alwashin sai sun ɗauke Samiratu Nawara, duk ranar da ta je Islamiyya sai sun tashin mata. Kuma sai sun ƙara faɗa za su sace ta. Ranar Juma'a Samiratu Nawara ta ci kwalliya za ta je gidan yayar babanta ta gaida ta, daga nan ta wuce shagon ɗinkinsu da yake tana koyon ɗinki. Bayan ta je gidan gwaggon nata ne ta wuce shagonsu. Ƙawarta ce Khadija ta ce, kin makara Nawara, yau na riga ki zuwa. Nawara ta yi murmushi ta ce, wallahi na biya gidan gwaggona ne. Ayya, ke kaɗai ce a shagon, ina Anty Mary? Khadija ta ce ta je kasuwa. Ok, nan suka ci gaba da hirarsu har la'asar ta yi. Nawara ta ce, Khadija bara na shiga gidan su Baba Rabi na yi sallah tunda ke kina fashin sallah. Ta ce, to faɗa wa duniya ba na sallah yau, ta ƙara faɗa tana dariya. Nawara ta yi dariya ta kama hanyar zuwa gidan kenan, sai ga wata irin guguwar iska ya taso ya dumfaro Nawara. Kiyara ce ta zo ta ɗauke ta. Tun daga lokacin Nawara ba ta sake sanin ita wace ce ba, kawai dai ita ta ganta ne a duniyar aljanu. Duk sun tsafe ta da abubuwansu ta zama irinsu, amma kuma kana ganin Nawara sai ka ce ruwa biyu ce, wato aljana da mutum. Haka ta koma, wannan zoben da ke hannunta shi ya ƙara ba ta duk wani ƙarfin tsafi, shi ya sa ta zama kamar aljana, amma kuma akwai wajejen da ba za ta iya zuwa ba a duniyar aljanu, kasancewarta ita ba asalin aljanar ba ce. In ba ku manta ba, ko wajen da aka ɗaure ni ba ta ƙarasa da ku ba, sai da ƙafafuwanku ne kuka ƙarasa, saboda ba ta da ƙarfin isa zuwa can. Da sun yi niyyar kashe ta ne sai Ambar ya ce yana son ta. A can kuma duniyar bil'adama Khadija ta ji ki shiru ba ki dawo ba, nan aka bazama neman Nawara. Labarin ɓatanta ya zagaye ko'ina har makarantar islamiyyarsu. Malamansu sun yi takaicin haka, shi ko mahaifinta kamar zai yi hauka yana cewa ƙarya kuke, kun ɗauke min yarinyata kawai. Ya yi ta sumbatu yana tsine-tsine. Abu wasa-wasa har an fidda tsammanin ganinki. Kowa ya dangana aka miƙa wa Allah lamuransa. Sai bayan ɓatanki ne mahaifinki ya fara da ya sani da a lokacin. Sai a lokacin mahaifinki ya yarda da akwai aljanu, shi sam da ya ƙaryata aljanu yana ganin duk ƙarya ne. Damuwa ta yi mishi yawa wanda hakan ya kwanta ciwo na tsawon shekara 2 sannan ya warke. Duk 'yan uwanki sun dangana, ke kuma kina can kina rayuwa da aljanu sun kusar miki da ƙwaƙwalwa. Wannan shi ne abin da ya faru da ke Nawara. Auwal sai da ya zub da hawaye. Nawara ya ce, wai me yasa mutane ke son ƙaryata aljanu bayan kuma Allah ya faɗa da akwai su a cikin aljanun?
A cikin aljanun ma kuma akwai masu bauta mai, kamar yadda akwai a mutane akwai musulmai, haka su ma akwai kafirai. Samiratu da ke zaune ta zuba musu ido ta rasa me ke mata yawo a ƙwaƙwalwarta. Nawar ya ce, "To me za a yi mata ta dawo yadda take cikakkiyar mutum?" Aminatu Bintu Saifullah ta ce, "Kun ga wannan zoben da ke hannunta, za a yi ƙoƙarin cire shi, sannan kuma sauran aikin malam ne ya san yadda za a yi." Malam ne ya yi magana ya ce, "Nawara ba ita kaɗai ba ce, akwai gimbiya Samiratu a jikinta. Kuma karya wannan asirin da ke jikinta ba ƙaramin aiki ba ne, za mu je da ita Maiduguri, don ni kaɗai ba zan iya ba." Bai ma gama rufe bakin shi ba sai suka ji gidan ya girgiza yayin da Nawara ta zube ƙasa, wani baƙin abu na fita daga bakinta. Dukkansu suka nufo kanta cikin tsoro, wutar ɗakin.